Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Madina, yake Makka, idan da ya sallah yakan fuskanci Ka'aba. To sai Allah ya ce masa ya hijira zuwa Madina. Da ya tafi Madina sai ya tadda mutanen Madina ahlul kitab da can Yahud, in za su yi ibada suka fuskanci Baitul Maqdis, wato masallacin Qudus ne, ba sa fuskantar Ka'aba. To da ya zo shi ma sai kama fuskantar Ka'aba, sai suka ce eh wannan gaskiya yake, sai suka yarda da shi. Sai kama ina fuskantar Baitul Maqdis, sai suka ce eh wannan gaskiya, sai suka yarda da shi. To ya yi sallah ina fuskantar Baitul Maqdis wata 17, ga wata ruwaya wata 16. To rana yana cikin sallan azhur, ya yi raka'a biyu ta farko, ya miƙe zai ka biyu ta ƙarshe, sai mala'ika Jibril ya zo masa. Sai Allah ya ce masa daga yanzu in za ka yi sallah kada ka fuskanci Baitul Maqdis, ka juya ka kalli Ka'aba ka yi sallah. Saboda haka yana fuskantar Baitul Maqdis sai kuma ga ya juya ya fuskanci Ka'aba. Sai suka ce raja ila dini abahi, ya kuma kan addinin iyayensa, ba za mu yarda da shi ba yanzu. Suka ce ba za mu yarda da shi ba. To shine Allah yake cewa alam ya alam me?
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Alam ta alam shin baka sani, alam ta alam shin baka sani ba anna Allah shi hakika Ubangiji mai iko ne a bisa dukkan komi.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض.
Alam ta alam shin baka sani ba anna Allah hakika Ubangiji lahu mulku samawati wal ardi, shi adda mulkin samai da kasa.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
To in kun karkace wa hanyar Allah har Allah ya kama ku, wa ma lakum min dunillahi min waliyin, ba ku da wani wali da ya sai ƙwace ku wajen Allah, wala nasir, ba ku da wani mai taimako kuma mai taimako. Na'am.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل.
Am shin koko turiduna, wato kuna nufin ne an tasalu rasulakum, ku wa annabin ku wata irin tambaya ta tu'annati, kama su ila Musa min qabl, kamar yadda aka tambaye Annabi Musa da can ko min qawlihim, wato arina Allah jaharatan.
من قبل.
Wato min qablu, irin tambaya da aka Annabi Musa gabanin ku. Wato kenan dan mutanen Annabi Musa sun ya zaɓi mutane 70 daga cikin su waɗanda ba su bauta wa ɗan mariki ba, dan su je su faɗi hanzarin su me yasa aka bauta wa ɗan mariki, suna nan cikin mutanen ba su hana su ba. Wato a sai kuma kaga ana barna, kana cikin mutane kaga ana barna, ka kasa gyara barnan kai shiru, kai ma mai barna ne. Wajibi ne ka ce abin nan ba kyau, in sun gyara shi kenan, in su gyara ba, in Allah ya kawo musiba kai sai ya fidda kai. Saboda haka Annabi Musa da ya jawo su suka je suka ji maganar Allah, sai suka ce suna so su ga Allah, arina Allah jaharatan, nuna mana Allah mu gan shi da ido. Sai ya ce wa man yatabaddal kufra.
ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Man yatabaddal kufra, duk wanda ya canza kafirci bil imani, wato da imani, wato ya ɗauki imani ya bayar ya sai kafirci, faqad dalla sawa'a sabil, hakika ya bace wa tsaka hanya, ya bace wa hanyar ƙwarai. Na'am.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Ci gaba. Na'am.
فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
To wai za a isal adu, idan maki ya ɗebe tsammani min al makaidi al amaliya, yayi sharri da dukiyansa, yayi da gangan jiki, yayi da baki, ya duk irin abin da yake iyawa don ya ga addini ya lalace, in ya ga bukatansa bata biya ba, to akwai abin da yake yi. Fa innahu yarji'u ila tamanniyat, wato sai ya dawo kan wato burace burace, abin da yake yi kenan. Alkaziba kuma na ƙarya, wanti zari dawa'ir ala aduhi, sai ya kullun ina kwanciya ya ga musiba ya faɗa ma wancan mai wanda suka riƙe hanyar Allah na gaskiya, wato yana kullun ya ga musiba ta faɗa musu. In ya ga wani abu na gyara addini, cewa ina za su je? To haka haka suke. Wa irsali kalimatin sayyi'a, kuma sai su riƙa jefa miyagun kalmomi ga muminai, suna ga musu mugun magana domin wai hankalin su ya tashi.
Fa amara Allahu almuslimina, sai Allah umarci musulmi na gaskiya, Allah ya tafitu ilaha, kadda ma su shaurara ga irin duk abin da za a faɗa musu. In ka riƙe addinin ka da gaskiya kana yi ba don wani kake ba, don Allah ne, duk abin da aka gaya ma na cutarwa da mugun magana, kar ma ka damu, ci gaba da aikin Allah, kar ka damu. Saboda haka sai Allah ya ce wadda kathirun min ahli kitab, da yawa daga cikin mutanen littafi sun yi burin law yaruddunakum, ina ma su maida ku, min ba'di imanikum, bayan da can kun imani, kuffaran, ku zan kafirai kamar su, hasadan min indi anfusihim, saboda hasada kawai da ke cikin zuciyarsu game da ku, min ba'di ma ta bayyana da kuma haka, bayan gaskiya ta bayyana gare su sun gane kuma suka ki, to suna so kuma ku lalace ku zan kamar su. Fa'afu anhum, duk maganganun suka muku na ɓaci, wato ku kau da kai ga barin su, ku bar su, wasu ku kuma ku yafe, hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amari, za su gane su ba kowa ba ne ke. Na'am.
إن الله على كل شيء قدير.
Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai ikon yi ne a bisa dukkan komai.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Wa aqimu salata, ku tsaya da sallah, wa atu zakata, kuma ku ba da zakka.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Wa ma tuqaddimu li anfusikum, irin abin da kuka gabatar da shi da kanku na alkhairi, za ku tadda ladansa a wajen Allah.
إن الله بما تعملون بصير.
Lallai Allah mai ikon yi ne a bisa dukkan komai. Kaga da a nan ake so musulmi su tashi su yi wani aiki, wato mutum idan misali ina da miliyan 10 misali nashi, cikin miliyan 10 nan sai ya cire miliyan 1 aikin addini da shi, shikenan sai ya faɗi ya mutu. To miliyan 1 da aikin addini da shi da kansa ɗin nan, shi da samu ladansa wajen Allah. Sauran miliyan 9 din duk abin da aka masa a duniya bai zai same shi ba. Saboda haka abin da mutum ya aikata na alkhairi da kansa, shi zai samu ladan wannan a wajen Allah. Amma abin da ka riga ka mutu a yi maka a bayanka ba zai same ka ba, domin baka yi da kanka ba. Akwai lokacin da ya kamata ka yi kaji ka yi. Sai kuma ya ce me?
إن الله بما تعملون بصير.
Inna Allah bima ta'maluna basir, lalle Allah mai gani ne bisa abin da kuke aikatawa. Fa yujazikum, kuma zai saka mu. Na'am.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
To akwai abin da Yahudawa ke yi kuma, domin lokacin da musulunci bai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo ba, wato suna fada tsakanin su, tsakanin Yahud da Nasara babu zama lafiya. Yahud su ce Nasara ba kan addinin gaskiya suke yi ba, Nasara su ce Yahud ba kan addinin gaskiya suke yi ba, babu zama lafiya tsakanin su. Kamar lokacin da ba zo an yi wa'azi a dawo kan Alkur'ani da sunna ba, masu ɗariƙan Tijaniya da masu ɗariƙan Kadiriya da masu guru da laya duk ba shiri tsakanin su. Wannan bai da wannan ba, wannan bai da wannan, wannan na ce wannan munkiri. To da haka zaka ce duk abin da kuke ba gaskiya ba ne, ku dawo kan Qur'ani da sunna. Sai suka haɗa kai suka ce a ai Tijaniya da Kadiriya wa da kani ne, ko kai Tijaniya ko kai Kadiriya duk ɗaya ne, ko kai guru ko kai laya, in dai kana kalmar shahada zo mu haɗa kai mu yaki masu kira zuwa ga Qur'ani da sunna. Wa qalu, sai suka ce lan yadkhulul jannata, har abada ba mai shiga aljanna, illa man kana hudan aw nasara, sai kun mutum ya zan ba Yahude ne ko ba nasari, shi da shiga aljanna.
تلك أمانيهم.
Allah ya ce a'a, tilka amaniyuhum, wannan ai burace burace ne kawai irin nasu.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
To ba maganganu kuru muke so ba, hujja muke so. In mutum ya faɗi magana ya kawo hujja, Qur'ani ya ce, manzon Allah ya ce, shine magana, ba maganganun waɗansu mutane ba. To tunda sun faɗi wannan magana cewa ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi ko ba nasare, sai mutumin da ya bi hanyar su. Kul, ka ce da su hatu burhanakum, ku kawo hujja. Ina hujja akan wannan? Ku kawo inda Allah ya faɗi wannan magana. In kuntum sadiqin, har in kuna da gaskiya ku kawo mu gani. A sai babu, ba gaskiya suke yi. Na'am.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن.
Allah ya ce bala a'aha yadkhulu jannata ghayruhum, har ma mutumin da ba Yahudi ba ba nasare ba zai shiga aljanna. Wane ne? Wanda ya tsaya wa hanyar Allah, ya tsaya wa Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce bala a'aha, wato magana sunan ba gaskiya bace. Masu shiga aljanna ga su, man aslama wajhahu lillahi, wanda ya mika fuskar sa ga Allah, ko wa huwa muslimun, wa huwa muslim, alhali na mai kyautata aiki. Na'am.
فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Falahu. To Falahu ajrun, yana da ladansa inda rabbihi, wajen ubangijinsa, wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki fil akhirati, al akhirah. Na'am.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء.
To Yahud suka ce ai nasara ba akan addinin gaskiya suke ba, wannan addinin suke bi na abin nan masihiya ɗin nan ba gaskiya ba ne, haka Yahudawa suke faɗawa nasara. Me su kuma nasara suke cewa?
وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب.
Su kuma nasara suka ce Yahudawa ba kan komai suke ba, wato addinin su ba gaskiya ba ne. Alhali ko nasara sun san cewa Yahudawa suna bin attauran Musa ne, Yahudu kuma sun san cewa wato waɗannan nasara suna bin injilan Isa ne, wanda yake ba abin nan, wanda yake ba bata shi ba. Saboda haka wa hum yatluna alkitab, alhali suna karanta littafi sun san gaskiya, don son duniya, don neman tara abin amfanin duniya kawai, sai su kama faɗa da junansu domin su samu abinci su ci. Na'am.
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم.
To su ma kenan malamai suke gaddama, sun san gaskiya suka ki, ina kuma wanda ba malami ba? Sai ce kazalika qala alladhina la ya'lamun, haka nan waɗannan ma ba san kai ba suke faɗi, misala qaulihim, kamar irin da suke faɗi ɗin nan, haka su ma suke faɗi.
فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wallahu to hakika fa to fallahu ya hukum, to Allah shi zai hukunci tsakanin su ranar alkiyama cikin irin abin da suka zan suna saɓani cikin sa din. Na'am.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Sai Allah ya ce akwai wani mutumin da yake cikin duniya babu mutumin da ya zan azzalimi irinsa, kuma ba zai gama ba lafiya, Allah zai kunyata shi duk yadda ya ƙarfi ka da shi a wajen Allah lokaci guda ne. Wane ne wannan? Sai Allah ya ce waman azlamu, wa yafi wani tsananin zalunci? Ai la ahadan min almani'ina azlamu, babu wani wanda yafi tsananin zalunci mimman mana a masajidallahi an yuzkara fiha ismu. Babu wanda yafi wani tsananin zalunci da kafirci irin mutumin da ya ga an gina masallaci za a yi sallah, ya je ya ta ƙoƙarin cewa ba a yi sallah cikin masallaci.
وسعى في خرابها.
Wata yayi wani aiki kuma fi karabiha, domin ya rusa masallacin, ko ta hanyar petition ko ta hanyar mugun magana, don ya ga masallacin nan ba bauta wa Allah ba ciki, alhali ko an gina don a bauta wa Allah ne. Ba a zalimi irinsa, ba kafiri irinsa, sai Allah ya karya shi.
أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
To ulaika, irin waɗannan mutane fa ma kana lahum, ba abin da ba ma kana lahum ay ba su iya shiga cikin wannan masallacin illa khaifin, wato sai suna masu tsoro. Ay ma kana lahum fi ilmi Allah wa qada'ihi an yadkhuluha illa fi halil khawfi, wa huwa wa'dun lil mu'minina bin nasr. Wato Allah ina gwada mu'mini cewa kada ku damu da duk abin da suke yi, ku ke da nasara. Na'am.
لهم في الدنيا خزي.
To masu fada don su ga cewa ba a yi sallah cikin masallaci ba, hatta masallacin ma a rusa, Allah ya musu wani alƙawari, ya ce lahum fid dunya khizyun, a nan duniya ba su mutuwa sai Allah ya kunyata su. Na'am.
ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Sai ya ce wa lahum fil akhirati azabun azim, idan Allah ya da alkiyama Allah zai tura su cikin azaba mai tsanani.
عذاب عظيم.
Azabun azim, azaba mai girma. Na'am.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
To sai Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, wato mafitar rana da mafaɗar rana, ai al-ardu kulluha, ƙasa dukkaninta na Allah ne. Fa aina ma tawallu, to duk inda kuka juya ya ku musulmi, fa samma wajhullah, wato ku yi sallah nan yadda Allah take. Wannan ayan farko kenan, domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka kafin ya hijira zuwa Madina, yakan fuskanci ɗakin Ka'aba ya yi sallah. Da ya tafi Madina Allah ce to fuskanci Baitul Maqdis kuma masallacin Qudus ka yi sallah.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
To sai Allah ya ce masa ya fuskanci masallacin Qudus ya yi sallah. Sai ya ce masa kada ka damu, walillahi al-mashriq wal maghrib.
Mafitar rana da mafaɗarta duk na Allah ne, gabas da yamma, kudu da arewa duk na Allah ne. Fa aina ma tawallu, duk inda ku juya ku musulmi, wato ku yi sallah, fa tamma wajhullah, nan yadda Allah take.
إن الله واسع عليم.
Inna Allah wasi'un alim, Allah mai yalwacin falala ne kuma masani. To kaga wannan aya ana kiransa mansuhi, akwai nasihinsa. Nasihinsa shine fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Lokacin da annabi ke sallah a masallacin Qudus kuma sai Allah ya ce masa to ka juya ka kalli Ka'aba. Daga nan kuma ba fuskantar wani wuri sai Ka'aba. Na'am.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Wa qalu, suka ce ai al-yahud, wato Yahudawa, wan nasara da kuma nasara, wa man za'ama anna al-mala'ikata banatillah, da wannan suka ce mala'iku yaya mata ne na Allah. Sai suka ce ittakaza Allahu waladan, Allah ya riki da, wato Allah yana da da. Wasu suka ce wai Uzairu dan Allah ne, inji Yahud. Nasara kuma suka ce wai Isa dan Allah ne. To wa qala ta'ala, sai Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata gare shi, Allah ba ya da da.
بل له ما في السماوات والأرض.
Bal a'a, lahu ma fi samawati wal ardi, duk abin da ke cikin samai da ƙasa wato na Allah ne, mulkan wa kalkan wa abidan, mulkin Allah ne, halittan Allah ne, kuma bayan Allah ne. Na'am.
كل له قانتون.
Kowanne daga cikin su mai ibada ne ga Ubangiji, ina wa Allah biyayya, ina masa da'a.
بديع السماوات والأرض.
Wato Allah shine badi'u samawati, shi ya kagi halittan samai da ƙasa.
وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Wa idza qada amra, idan Ubangiji ya yi nufin wani al'amari ya kasance, ya ne ya gudanar da wani abu, fa inna ma yaqulu lahu, ba wani aiki ba ne wajen Allah, abin da yake faɗi kuran ga wannan abin, kun, wato kasance abu kaza, fa yakunu, sai ta kasancewa.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية.
Wa qala alladhina la ya'lamuna, waɗanda jahilai wato daga cikin sai suka ce, ai kufaru Makkata, kafiran Makka, sai suka faɗi lin nabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce laula yukallimuna Allah, don me yasa Allah bai gaya mana ba baka da baka mu da shi, ya zo ya gaya mana bi annaka rasuluhu, cewa kai manzon sa ne. In shi ya aiko ka ya gaya mana mana, ya aiko ya zo muna ganin shi na ganin ya ce Muhammadu manzona ne, ku bi shi. Me yasa bai gaya mana haka ba? Kaga jahilci yayi tsanu yaran ko bai yi ba? Aw ta'tina aya, ko kuma me ya hana wata aya ta zo mana mai nuna cewa kai gaskiya kake yi? Sai Allah ya ce me?
كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم.
Sai ya ce kazalika, haka nan inji Ubangiji, kama qala haula, kamar da waɗannan suka faɗi, kazalika qala alladhina min qablihim, haka nan kafirai da ke gabanin su ma suka faɗi ga annabawansu, misal qaulihim, kamar irin magana na tasu. Wato kafirin yanzu ko munafikin yanzu in yayi magana sai kaga wato maganan ba bambanci tsakaninta da maganan kafirin farko. Na'am.
تشابهت قلوبهم.
Kaga tashabahat qulubuhum, zukatan su wato tayi kama da juna, duk sun zan abu guda ke. Na'am.
قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Kada bayyana al-ayata, hakika mun bayyana ayoyi, li qaumin yuqinun, ga mutane masu don su sani. Na'am.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Sai Allah ya ce inna arsalnaka ya Muhammad, lalle mu ne muka aike ka bil haqqi, da gaskiya, bil huda, wato da shari'a, bashiran wa nadira, kana mai bishara ga wanda ya amsa wannan kira cewa Allah zai bashi aljanna, wa nadira, kuma kana mai gargaɗi ga wanda ya amsa kiran Allah cewa Allah zai sa shi wutan jahannama.
ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Wala tas'al, kai ya Muhammad, kada ka yi tambaya an ashabul jahim, ga yan wuta, ka ce me yasa ake kona su, kar ka yi tambaya kai. Na'am.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
To ga wannan yana gwada cewa idan aqida na addini ya saba tsakaninka da mutum, yana kan wani addini kai kana kan wani, to har abada fa ba zai yarda da kai ba. Duk abin da yake gaya ma da baki ne kawai. Yace walan tarda anka yahudu, har abada yahud ba za su yarda da kai ba. Wato waɗanda suka san gaskiya suka ƙi ba za su yarda da kai ba, duk abin da ka faɗi ba za su yarda da kai ba. Walan nasara, haka nan ma jahilai masu aiki da ba da wani littafi ba, wato nasara, wato ba za su yarda da kai ba, hatta tattabi millatahum, sai ka bi addinin su. Ko da sun ce abin da kake gaskiya ne, wato kuma suna yabonka, ba su yarda da kai ba, sai sun ganka cikin abin nan wurin kafircin su tukun, sannan su yarda da kai. Sai kuma Allah ya ce me?
قل إن هدى الله هو الهدى.
Allah ya ce kul, ka ce da su, inna hudallahi huwal huda, ai shiriyan Allah ita ce shiriya, addinin musulunci nan shine addini na gaskiya. Na'am.
ولئن اتبعت ولي ولا نصير.
To sai Allah ya wa annabi wato wata irin magana, maganan tana da ban tsoro, bai tsaya kansa ba har ga al'ummarsa. Allah ya ce, wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wallahi har in ka bi son zuciyansu, ka bar abin da Allah ya ce, ka ƙi wa Allah da'a, suka baka doka ka bi, alhali ka san dokan ta saba wa Allah, ba'da alladhi ja'aka min al bayan ga gaskiya ya zo ma, bayan wannan abin da ya zo ma na ilimi ka gane, amma duk da haka kuma suka kawo son zuciyarsu, ka bar abin da Allah ya ce ka bi, in Allah ya kama ka, malaka min Allah min wali, baka da wani wali da ya sai ƙwace ka wajen Allah, wala nasir, ko kuma wani mai taimako. Wato kar ka bi son zuciyarsu, ka bi abin da Allah ya ce. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
Sai Allah ya ce alladina atainahumul kitaba, waɗanda muka baiwa littafi, yatlunahu, suna karanta littafi na haqqa tilawati, yadda ya dace a karanta shi da kyau, ulaika, irin waɗannan kan, yu'minuna bihi, sun imani da wannan littafi.
ومن يكفر به.
Wanda ya kafirce wa wannan littafi da Allah ya saukar domin ya gyara duniya,
فأولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce fa ulaika humul khasirun, irin waɗannan su ne suka yi asara. Allah ya tsare mu. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
To sai Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku wato ‘ya'yan bawan Allah. Idan an ce Isra'il, wato bawan Allah, annabi Yakubu kenan. Allah yana magana da ‘ya'yansa. Ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan bawan Allah, azkuru ni'imati allati, wato ku tuna ubanku bawan Allah ne, amma gashi kun karkace, ba ku yi aiki irin na babanku ba. Dan malam ya ki halin malam kenan. Wato ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan bawan Allah, azkuru ni'imati, ku tuna ni'imata, inji Ubangiji, allati an'amtu alaikum, wacce na ni'imta ta gare ku, wa anni faddaltukum ala alamin, ni ne na fifita ku akan sauran mutanen duniya na zamanin ku duka, ni na kai ku wannan matsayi. Saboda haka abin da kuke yi ba daidai ba ne, maimakon ku gode mini ku dawo ga hanya ta, kuma sai ku karkace, kaga wannan ba daidai ba ne. Na'am.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا.
Allah ya ce wata ku ji tsoron yaman, wata ini fa tana zuwa, wannan inin la tajzi nafsun an nafsin shay'a, babu wata rai da ta isa ta amfana ma wata rai da komai, babu wani waliyin da ya sai ƙwace ka a wajen Allah, sai aikinka na gaskiya.
ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Sannan wala yuqbalu min adalun, ba karɓan wata fansa a wannan inin, wala tanfa'u shafa'atun, sannan ceton wani baya mutum amfani sai wanda Allah ya bashi izinin yayi ceton din. Wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su ba, ba mai iya hana su shiga azaba Allah. Na'am.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
Qala.
قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي.
Ci gaba.
قال لا ينال عهدي الظالمين.
Allahu akbar. Wato in Allah ya ce ka yi aiki, in ka tashi za ka yi aikin nan, in ka yi imani da Allah za ka yi aikin nan, to duk wahala da ke cikin aikin sai ka gan shi da sauƙi. Wasu can suna ganin kana wahala, kai kana ganin abin da sauƙi. Kuma in ka bi abin da Allah ya ce wajen aikin nan, wanda ya ce zo ya faɗa da kai, Allah zai kare shi, Allah zai rusa shi. Kai kana kwance kana bacci baka sani ba. Sannan kuma in kai abin da Allah ya ce dinan da kyakkyawan manufa, Allah zai ɗaukaka ka. Ɗaukakan ba zai tsaya kanka ba, sai ya shafi zuri'arka. Ga abin da ya faru ga Annabi Ibrahim. Wadhkuru, ku tuna, idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin, lokacin da wato a ubangijin Annabi Ibrahim wato ya jarraba shi da waɗansu kalmomi. Wato waɗannan kalmomin awamirihi wa bi awamirin wa nawahin, da waɗansu kalmomi na umarni da hani, kallafahu biha, Allah ya ce ya yi su. Ga sunan almadmalatu, wato kuskuren baki. Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da waɗansu kalmomi guda 10, ya ce ya Ibrahim, waɗannan abubuwa 10 ka yi su. Da farko akwai kurkuren baki, akwai sheƙa ruwa, akwai aswaki, akwai rage gashin baki. Kun ga sunna ce, ba a so a aski gashin baki, ba so kuma a aski gemu. Ina masu neman aure su aski gemu domin su je a ce ai yaro ne. To yaro ne don ka aski gemu ba ga furfura ba.
A sai gemu bai hana ka yi aure. Saboda haka ai ƙoƙari a bar gemu, sai fa in za a shiga soja ne ko da shiga wani aiki na force wanda yake farali ne kuma gemu sunna ne, to sai a aske a shiga soja. Domin in ba mu da sojoji musulmi, ba mu da 'yan sanda musulmi, karatun nan za mu iya yi? Hatta sallah nan ba za mu iya ba, sai a rusa mana masallaci. Allah shi sauka. Saboda haka akwai aske gashin baki, wa farqu ras da kuma rabe kai, wa qalmul azfar da kuma yanke farce, wa nitful ibdi da kuma tsinke gashin hamata, wa abin nan, yes, wa kalqul ana da kuma aske gashin gaba, wal kitan da kuma kaciya, wal istinja'i da kama ruwa. To Allah ya umarci Annabi Ibrahim cewa ya waɗannan abubuwa 10, fa tamahuna duk sai cika su, yayi su ta matan cikakku. Da ya cika su, qala ta'ala lahu, sai Allah ya ce masa inni ja'iluka lin-nasi imaman, to yau na sanya ka don ka zan shugaba ga mutanen duniya duka. Kaga duk masu addini suna yabon Annabi Ibrahim, kowane mai addini yana yabon Annabi Ibrahim. Sannan kuma annabawa da Allah ya aiko mafi yawan su da waɗanda Allah ya ba su littafi cikin zuri'ansa ne. Ya zan shugaba ko bai zama ba? To ka gani, qala inni ja'iluka lin-nasi imama, na sanya ka zan shugaba, qudwatan fi din, abin koyi cikin addini. Qala, sai Annabi Ibrahim kuma ya ce, wato idan mutum ya samu ɗaukaka bai san ɗaukaka ya tsaya kan shi kurum, hatta ‘ya'yansa ma ina so a ce su wane ne. Kala sai ya ce wa min zuriyati, ya Ubangiji har da zuri'ata ma wato su zan shugaba ga mutane. Sai Allah ya ce qala la yanalu ahadiyaz zalim, cikin ‘ya'yanka akwai azzalumai. Saboda haka alkawari na shugabanci akan hanyar addini azzalumi ba zai samu ba, ko ya samu Allah zai rusa shi. Na'am.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصليا.
Wadhkuru kuma ku tuna, wato idh ja'alna al-baita masabatan lin-nas, sadda muka sanya ɗakin Ka'aba ya zama koma ga mutane, marji'an yathubuna ilaihi min kulli janibin, ta ko ina cikin duniya Allah ya yarda duk shekara ta kowane fajjin amik, duk inda lungu yake da kwararo za ga ana fitowa za ta kiran Allah.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Na'am, to zan sai Allah yake cewa wadhkuru ku tuna idza ja'alna al-baita, sanda muka sanya ɗakin Ka'aba masabatan linnas, ya zama koma ga mutane, wa amnan kuma ya zan aminci, ko ma'amanan lakum min az-zulm, wato in ka shiga ɗakin Ka'aba wato ka amince daga zalunci. Saboda haka yasa kuke ganin ko da wani ya karkatacce ya tafi zai yi sata a can, sai Allah tona masa asiri. Wal igaratul waqi'a fi gari, kaga irin hari da ake kaiwa sauran garuruka na duniya ba kaiwa Ka'aba ka Allah ya tsare. Sannan kuma kana to abin nan kana rajulu yalqa qatil abihi fihi, wato mutum zai ga mutum yanzu in kaga wanda ya kashe babanka zaka ƙyale shi haka nan da zalunci. Abin da yasa ake cewa a kafa shari'ar musulunci akwai zama lafiya ciki. Idan musulunci ya ce wanda ya kashe wani a kashe shi, idan ka san babanka ya kashe wanda zalunci aka kama shi a kashe shi, wanda ya kashe shi ba za ka ji haushinsa ba, ko za ka ji haushinsa ba? Shi kashe ba, Allah ya kashe shi, shari'a ya kashe shi ko. Amma inda zalunci ne wani kashe babanka, kaga in ka tashi rama ba zai tsaya kan shi kurma, sai ya shafi waɗansu nashi ma. Saboda haka ba abin da ke kawo zama lafiya a ƙasa irin shari'ar musulunci. To saboda haka mutum sai ga in ya je shiga cikin Ka'aba zai ga ma wanda ya kashe babansa ba zai iya ce masa komai ba, domin Allah ya tsare wajen, ba a tashi hankali, ba a faɗa wajen mai wanda ne mai faɗa wajen kuma Allah zai tona masa asiri, ba zai ci nasara ba. To duk da haka fa wata ka zo sai suka riki su bani Isra'il suka riki min maqami Ibrahim musalla, wato abin nan ko abin nan wato maqami Ibrahim wato wajen sallah, wato Allah ya ce musu ku riki maqami Ibrahim wajen sallah. Sai kuma me?
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين، أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Musa ya ce wa ahidna, sai muka ɗau alkawari kuma ga wato muka ba da umarni ga Annabi Ibrahim wa Isma'il da kuma ɗansa Annabi Isma'il, amarna kuma muka umurce su su biyun nan, muka ce musu an tahira baiti, wato ku tsarkake ɗaki na. Abin da yasa ake cewa ɗakin Allah ba wai Allah na kwana ciki ba ne. Kun gani idan mutum ya aiki don Allah, Allah sai ya karɓi aikin ya ce aikin nawa ne. Cewa nawa ne, kaga Allah ya sa albarka cikin aiki. Kaman Allah ya ambaci waɗansu, dukanmu nan bayan Allah ne, ko kuwa ne?
To Allah ya ambaci waɗansu ya sai ya ce bayin Allah na ƙwarai su ne waɗanda suke kaza da kaza da kaza. Kaga Allah ya jawo su kusa da shi, a sai don Allah ya ɗaukaka su. Allah ya ce ɗakinsa don ya ɗaukaka shi, ba wai don Allah na kwana ciki ba ne. Kaga masallaci ɗakin Allah, ana zuwa ciki a bauta wa Allah. To saboda haka abin nan Allah ce an tahira baiti, wato ku tsarkake ɗaki na daga ainihin gumaka, litta'ifina ga masu yin tawafi, wal aqifina da masu zama ciki suna ibada, war ruka'i sujud da masu yin ruku'i kuma su masu sujada. Na'am.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
To Allah na tunawa su waɗannan irin ni'ima da Allah ya wa iyayensu, cewa su abin da suke yi yanzu suna cin albarkacin iyayensu ne. Irin aikin da suke yi yanzu ba haka iyayensu suka yi ba. Kamar sarakunan, ba sarakunan musulunci ba. Abin da suke yi yanzu, waɗanda suka kafa gidajen nan da sunan addini, haka suka yi? Inda haka suka yi, za su samu wannan gida haka? Ai aikin su shine karantar da mutane Alkur'ani, nuna wa mutane addinin musulunci, ba sa kyaman mutane, suna ja mutane kusa da su. Amma kaga da suka zo suka shiga gidan kuma sai suka canza aiki, ba irin aikin waɗancan ba. Allah ya sawaka. Saboda haka Allah ya ce wadhkuru, ku tuna, anna Makka ta aidan ma'rufa, wato Makka sananniya ce gare ku, fi du'a Ibrahim, kuna zaune cikin Makka kuna cin albarkacin addu'an Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim yayi addu'a, ba ku noma ciki, babu kaza ciki, babu kaza ciki, amma duk abincin da ke duniya nan Allah ya ce a kai muku. Annabi Ibrahim yayi addu'a ya ce duk abin da kake ci garinka in ka je Makka akwai. Allah ya yarda a ɗauka, duk matsin da ake yi za a je da shi. In fa abinci ne. Saboda haka Allah ya ce wadhkuru, ku tuna, idh qala Ibrahim, sadda Ibrahim ya ce, Rabbi ya ce ya Ubangiji, ij'al hadha baladan aminan, wannan gari Makka ka sanya shi zan gari amincacce. Wa qad ajaba Allahu du'ahu, alhali ko Allah ya karɓi addu'arsa. Sai ya ce warzuq ahlahu, kuma ka azuta mutanen garin, min samarati, daga ‘ya'yan itatuwa, ‘ya'yan abinci iri-iri, ka azuta su da shi. Ko? Sai ya ce wa qad fa'ala, a haƙiƙa Allah ya aikata wannan abin din. Ko? Wato domin Makka fako ne, la zar'a fihi wala ma'a, babu abin nan, shuki ciki, sannan kuma babu inda suke noma da waɗansu abu, amma duk abinci Allah ya da kai. To sai ya ce man amana minkum billahi, amma waɗanda suka yi imani da Allah a cikin su, su da ka baiwa wannan, su da ka azurta su, wal yawmil akhir, kuma da ranar lahira. Qala, sai Allah ya ce wa man kafara, har ma wanda ya kafirta zan bashi abinci ciki. Kaga wato a sai duniya a wajen Allah ba komai ba ne, ina iya baiwa kafiri, ya baiwa kafiri duniya, ya soka masa duniya a tsinke ya ci ta yadda yake so. Kai mumini ko kana ta shan wahala. Saboda haka a duniya sijinul mu'min, duniya kurkukun mumini ne. Duk daɗin da mumini ke ji a duniya kurkuku ne, da Allah ya sa shi a aljanna sai ga sai zama san duniya kurkuku ne. Saboda haka duniya a wajen Allah ba wata aba bace. Da darajar duniya ya kai fuka-fukin sauro ɗaya, da Allah bai baiwa kafiri kofin ruwa ɗaya sha ba a duniya. Saboda haka Allah yake cewa a nan, wa man kafara, hama da wanda ya kafirta zan arzuta shi fid duniya, a nan duniya, bi rizqin, bashi abinci kalilan kaɗan, summa, wato kalilan na ɗan lokaci kaɗan, summa adtaruhu ila azabin nar, sannan in alkiyama ta tsaya sai in jefa shi cikin azabar wuta. Wa bi'sal masir, tir da makoma, makoma ta yi muni. Na'am.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
To, wadhkuru, kuma ku tuna har yanzu, anna Muhammadan ma'rufan indakum, ma'rufun indakum, ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin ya zo ma'rufun indakum, ai kun san shi, domin cikin littafin ku ina nan rubuce a cikin Attaura cewa Muhammadu na zuwa, a cikin Linjila cewa Muhammadu na zuwa. Saboda haka min ya zo ai kun san cewa yana zuwa, li'annahu, saboda shi Annabi Ibrahim, wato saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin addu'an Annabi Ibrahim. Allah ya yi addu'a cewa cikin zuri'arsa ya tada wanda zai kira mutane zuwa ga addini, shine wannan Muhammad.
Idh yarfa'u Ibrahim alqawaid min albayt, ka ambata wa mutanenka sanda Annabi Ibrahim ya daga wato abin nan ginshiki na Ka'aba, wato foundation na Ka'aba, lokacin da ya ƙara ginin Ka'aba sarai da shi da ɗansa Annabi Ismail. Bayan sun gama kuma sai suka yi addu'a, domin ko da mutum ya yi aikin da Allah ya ce ya yi, ai bai sani ba ko ya karɓa ko bai karɓa ba. Saboda haka zai addu'a kuma Allah ya karɓi aikin. Kaga yana cikin tsoro, ya yi aikin da Allah ya ce ya yi, amma kuma yana shakka shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Amma ana son mutum ya kyakkyawan zato cewa Allah yana karɓa aikinsa, amma bai da garanti, kaga zato ne. Saboda haka in mutum ya aikin Allah kuma ana so ya addu'a ce rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓi wannan aiki namu. To bayan sun gama ɗakin ginin ɗakin Ka'aba da shi da Annabi Ismail ɗansa, wato ya kula ne suna cewa rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓi wannan aiki gare mu, innaka sami'ul alim, Allah kai ne mai ji kuma mai masani. Wannan aiki da muka yi Allah kar ka sa ya tafi a banza, Allah ka karɓi wannan aiki namu. Kamar azumin da mutum ke, kaga ana so ya addu'a cewa Allah ya karɓi aikinsa, ba azumin kuma ba har sauran ayyuka duka. Na'am.
ربنا إنك أنت السميع العليم.
Mun ji wannan.
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Na'am.
وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Wato ku tuna ai Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ma'arufun indakum, sananne ne gare ku, domin Annabi Ibrahim shine ya addu'a Allah ya kawo zuri'a cikin, ya bashi wani ita da wani cikin zuri'ansa wanda zai karantar da mutane addini cikin wannan ƙasa da kuma duniya baki ɗaya bayansa. Saboda haka Allah ya kawo Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wato daga cikin addu'o'in da Annabi Ibrahim ke yi, rabbana, wato ya ce ya Ubangijinmu, waja'alna, ka sanya mu da ni da wannan ɗana wa Isma'il, musulmai ne laka, wato masu miƙa wuya biyu zuwa gare ka, wa min zuriyatina, kuma ka sanya daga cikin zuri'armu ummatan muslimatan, ka sanya al'umma musulma laka, masu miƙa wuya gare ka. Wa tubi alai wa arina manasikana, kuma ya Allah ka nuna mana shara'i ibadatina, wato alamomin ibadar mu har mu gane. Wa tubi alaina, Allah ka karɓi tuban mu kuma, innaka antat tawwabur rahim, lalle kai Allah kai ne mai karɓan tuba kuma arrahim, wanda yake mai jin kai kake. Na'am.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
To ku tuna ga addu'an da Annabi Ibrahim ya yi akan Allah ya fitar da wani mai kira zuwa ga addini daga cikin zuri'arsa, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito daga zuri'an Annabi Ismail ne. Annabi Ismail kuwa dan Annabi Ibrahim ne. Saboda haka Annabi Ibrahim yana addu'a kan Allah ya fitar da wani daga cikin zuri'arsa wanda zai tashi ya karantar da mutane addini cikin wannan ƙasa har kuma duniya baki ɗaya. Sai Allah ya kawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A sai Muhammad ɗin nan wato ma'rufin inda kun san shi, addu'an kakanku ne. Saboda haka abin nan ina cewa rabbana, ya Ubangiji, wa ba'ath fihim rasulan, ka tada wani manzo, wato ka aiko wani manzo cikin su, min anfusihim, a bisa karan kansu. Wa qad ajaba Allahu du'ahu, alhali Allah ya karɓi addu'ansa bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aikin wannan manzo yatlu alaihim ayatika, ya riƙa karanta musu ayoyinka na Alqur'ani, cewa Allah ya ce a bar kaza, Allah ya ce ayi kaza, Allah ya ce ayi kaza, ga yadda Allah ya ce ayi sallah, ga yadda ya ce ayi azumi, ga yadda ya ce yarhamukallah, ga yadda ya ce ayi zakka, ga yadda ya ce ayi kaza, aikin sa kenan. Wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su daga shirka. A sai kaga aikin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wato wa'azi ne, karantar da mutane Alqur'ani, ba rubuta musu yake su sha ba, ba laya yake da shi ba, ba bokanci yake yi da shi ba. Wa yu'allimuhum alkitaba, kuma yana sanar da su littafin Alqur'ani, wal hikmata, da kuma hukunce hukunce da ke ciki. Wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su. Innaka antal azizul Hakim, ya Allah kai da mabuwayi kuma mai hikima. Na'am.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Sai Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim, ay la yarghabu an millati Ibrahim, ba wanda zai yi gudun wannan aqida ta Annabi Ibrahim, fa ya tarku ha ya batta, illa man safiha nafsa, sai mutumin da ya mai da kansa shashi, wato mutumin da ya jahiltar da kansa annaha makhluqatan lillahi, cewa shi kansa halittar Allah.
رب العالمين.
Wadhkuru, ku tuna kuma, idh qala lahu rabbu, sanda ubangijinsa ya ce da shi, aslim ya Ibrahim, ka miƙa wuya ga Allah, ka yarda da dokokin Allah. Wato qala, sai Annabi Ibrahim ya ce, aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga ubangijin halittu, shine Allah. Annabi Ibrahim bai gaddama ba, ya miƙa wuya ga Allah, amma ku kuma ki miƙa wuya ga Allah. Wato kaga ai ana karanta da su ga asalin su ƴaƴan bawan Allah ne, ga irin abin da babansu yayi na wajen bin Allah, amma su suka karkace. Na'am.
وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب.
To Annabi Ibrahim kamin ya mutu, wato sai da ya wasiya da irin cewa sai da ya wasiya da irin wannan hanya ta musulunci, wato ga banihi, ƴaƴansa, wa Yaqub, da kuma annabi Yaqub. Na'am.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين.
Sai ya ce ya bunayya, ya ku ƴaƴana, ya tara su yana magana su ce, ya ce ya ku ƴaƴana, kun san akwai wani abu tsakanin ɗa da mahaifi. Kowa zai wa ɗanka faɗa ya masa amfani, amma kai ɗanka ka ajiye shi ka masa wani faɗa personal naka na kanka, akwai inda kake da gurbi a zuciyarsa, zai fi jin magana ka fiye da kowa. Saboda haka ya tara su yana musu magana. Ya bani, ya ce ya ku ‘ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-din, haƙiƙa Allah ya zaɓa muku addini mai kyau wacce an kun riƙe da gaskiya za ku shiga aljanna, shine addinin musulunci.
فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Sai ya ce fala tamutunna, kada ku yadda ku mutu akan wata addini in ba addinin musulunci ba, illa wa antum muslimun, sai kuna musulmi.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت.
To shi yana Allah kuma na tambayan su, su waɗancan jikokin Annabi Ibrahim da suka karkacewa hanyar Allah, alhali ga Annabi Ibrahim yana wa ‘ya'yansa wasiya cewa su tsayawa addinin musulunci, su kuma sun karkace sun kama waɗansu hanyoyi da waɗanda ba musulunci ba. Shine Allah ke tambayan su, kaman ga sunan a gaba Allah ya tusa su kuma ya tambayan su. Sai ya ce am kuntum shuhada, shin ku ko kuna nan halarce idan hadara Yaqub al-maut, sadda mutuwa ta zo ga annabi Yaqub zai mutu, shin ko kuna nan san da yake wa ‘ya'yansa wasiya ɗin nan?
إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي.
Idh qala li bani, san da ya faɗi wa ‘ya'yansa sai ya ce da su, ma ta'buduna min ba'di, yanzu bayan mutuwa na me za ku bautawa? Za ku bauta ma wani Allah ko za ku bauta wa Allah? Ina tambayan ‘ya'yansa, me suka ce?
ما تعبدون من بعدي.
Mun ji wannan.
قالوا نعبد إلهك.
Sai suka ce za mu bauta wa Allahnka ne, wato ubangijin ka shi za mu bauta masa, ubangijin da kake bauta masa nan shi za mu bauta masa.
وإله آبائك.
Kuma za mu bauta wa ubangijin iyayenka ne.
إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا.
Wato su ne Annabi Ibrahim da annabi Isma'ila da annabi Ishaqa, ilahan wahidan, Allah ne guda ɗaya tak.
ونحن له مسلمون.
Wato mu masu miƙa wuya ne gare shi, Allah ɗaya ne ba uku ba ne.
تلك أمة قد خلت.
To Allah ya ce waɗancan al'umma ce wadda sun riga sun tafi.
لها ما كسبت.
Kuma aikin da suka aikata ina nan a kansu.
ولكم ما كسبتم.
To ku kuma aikin da kuka aikata fa ina nan a kanku.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ba zai tambaye ku irin aikin da suka yi ba, yadda Allah ba zai tambaye su irin aikin da kuka yi ba. Ta yi wani sha'a. To yanzu ni yanzu akwai wata magana tukuna. Wai da ake cewa izala izalan nan, menene izala? Domin akwai masa wani da an gan shi ce ga dan izala sai ya ji kamar bai ji daɗi ba. To ma'anar izala, wato wanda kaji an ce dan izala ne, mai so ya bauta wa Allah ne da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya so ya ƙara akan abin da Allah bai ce ba, akan abin da Annabi bai ce ba. Bai so kuma ya rage, yana so ya yi ƙoƙari ya yi aiki, ya bi ya yi addini kamar yadda Allah ya ce, kamar yadda Annabi ya ce. Ba ruwansa da al'adu, ba ruwansa da bidiyoyi, ba ruwansa da furu, ba ruwansa da laya, ba ruwansa da shan rubutu, ba ruwansa da duba, ba duk hanyoyi da Allah bai ce ba ruwansa. Wannan shine ma'anar izala. To wasu na cewa in za a shiga ana karɓan kati ne, babu wani kati, ba kuma shiga ake yi ba. Ka yi imani da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai mai izala ne. Ma'anar izala kana gusar da bid'a, kana tsaye da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka to za su ce, a to in haka ne ai iyayenmu da can sun mutu akan hanya wacce ba ta Qur'ani da sunnan manzon Allah ba, yaya rayuwarsu take? Shine Allah ya ce cewa tilka ummatu, waɗancan al'umma qad khalat, wato sun wuce, Laha ma kasabat, irin aikin da suka aikata ina nan akan su. Walakum ma kasabtum, aikin da kuka aikata kuma ina nan akan ku. Wala tusaluna amma kanu ya'malun. Wato Allah ba zai tambaye ku irin aikin su ba, tunda ka gane ka gyara, kai addu'a kuma Allah ya gafarta mu.
صدق الله العظيم.
Tambaya na farko na cewa, a tambaya na farko shine, na ji wasu mutane na faɗi cewa wai duk wanda zai shiga Izala sai ya yi rijista, sannan kuma ya ba da sunansa a rubuta a takarda.